Yanda za ku fara samun kuɗi da Facebook ɗinku, ma'ana a cikin Facebook account ɗinku ko kuma cikin page ɗinku. So abin da za ka yi shine, mataki na farko, yana da kyau a YouTube account ɗinka ka yi checking wane irin abin nan yake a kai. Shin account ne wanda ya kasance professional account ko yana account ne wanda ya kasance kawai na chat ne, normal account? So ya za ka yi ka gane wannan abun? Kai tsaye ku biyo tutorial ɗin nan domin ku ga muku bayani yanda komai step by step yake da kuma yanda za ku yi.
Hi guys, kamar yadda na ce zan nuna muku bambancin wato professional mode na Facebook da kuma wanda ba professional ba. Idan muka shiga cikin Facebook account ɗinmu, za ku ga wannan akan shi ya nuna mana bayanai a kaka daga kan add story ba wani abu. Sannan za ku ga friends kawai ya nuna mana. So wannan shine wanda ba professional mode ba, ba professional account ba, ba za mu iya yin komai a cikin shi ba face chat, ba za mu taɓa samun kuɗi da hakan ba wannan account ɗin haka ba. So domin yadda za ka maida shi professional mode, za ka zo ɗan tab ɗin gehen nan wajen da aka rubuta add story ɗin, to gaban shi wani app tab tab guda uku, sai ka shiga, za ka ga profile setting ne, ka yo sama ko kai ƙasa, za ka ga sun nuna maka wato turn on professional mode. So kana danna turn on professional mode, za su turo maka bayanan cewa za su wannan account naka zai shiga matakin misali biya, zai shiga irin ƙidayar da za a ce ya shiga kamar fagen da za a iya cewa an tantance shi a kai. So za mu ce turn on, mu ce za mu kunna shi. So muna cewa za mu kunna, za su ɗan yi mana searching, sai su ce mana to ga yanan, ga bayanan professional mode nan sun yi mana unlocking, ga abubuwan da zai iya ba mu feature ɗin su kenan. So idan muka yi ƙasa muka ƙara wucewa next, za su ƙara mana bayani akan audience. Sannan za mu wuce gaba nan guraren, ka zaɓi default, sai ka wuce suggest, sai ka wuce nan ma confirm. Idan ka wuce nan, za ku ga bayanai kamar yadda kuke gani guda huɗun nan: akwai star, akwai bonuses, akwai subscriptions, akwai ads on reels, akwai wannan kai in stream wanda muka yi ƙasa muka ƙara danna learn more tools, za mu iya ganin sauransu irin ads on reels. So star ɗin nan da sauransu, duk wayannan hanyoyi ne da za ku iya samun kuɗi da wannan monetization tools ɗin na professional mode na website na Facebook account. So kai za mu danna next. Za su ce mana za su buɗe mana dashboard ɗinmu ya koma kamar haka, ta yadda za mu iya samun, za mu ga yanayin reaching ɗinmu da content share ɗinmu da kuma follow da kuma engagement ɗinmu gabaki ɗaya a ciki. So kai za mu danna next. So muna danna next, kawai abin da za mu yi shine za su turo mana wannan abu, shi ma mu danna next. So muna danna next, an mana congratulations, za mu ce get start abin professional mode, sai mu yi baya mu ƙara koma account ɗinmu. Kamar yadda kuke gani yanzu ya canza, za ku ga ga dashboard, ga create reels. So kai za mu danna kan professional a kan dashboard ɗinmu, za ku ga suna mana magana akan start challenge domin samun kuɗi a ciki. So ba shine namu ba. Za ku ga nan guraren sun nuna mana wurin viewers, not viewers, engagement, wane ne, not followers da kuma sauransu, second viewers, waye video. So duk za ku ga yadda tsare-tsaren suke kenan. So yanda wannan da wannan account ɗin da shi za ka iya samun kuɗi domin an samu fannin monetization. Idan kuka lura za ku ga gasu nan. So kada ku manta da yi mana like a cikin account ɗinmu wannan kenan. Sannan kada ku manta da yi mana like a cikin account ɗinmu na YouTube channel na Hausa Tech. Okay? So mun gode, sai idan mun haɗu da ku a next.